Lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau, don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye da duk inda kuke a faɗin duniyar nan, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. To, a yau za mu tattauna ne akan wani muhimmin al'amari, domin babban jami'i mai kula da ofishin shugaban ƙasa a nan babban birnin tare Abuja ya bayyana wani batu da yake son a gabatar da shi a gaban majalisar dokoki na tare ƙasar nan domin tattaunawa a amince da shi ya zamanto ya shiga kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Na san masu kallon mu a gidan talabijin na PNB za su so su ce, shin menene wannan? Shine batun karɓa-karɓa a matsayin shugabanci na tarayyar ƙasar nan. Ma'ana, da mun san cewa a 'yan shekarun baya an bullo da wannan, musamman ma lokacin da gwamnatin jam'iyyar PDP ta kama mulki, an fito da batun karɓa-karɓa a tsakanin ɓangarorin biyu na ƙasar nan, wato kudanci da arewacin ƙasar nan. Wato idan an samu shugaba a wannan karan daga kudanci, to zaɓe na gaba bayan shekara 8 za kuma a zaɓa ne daga ɗaya ɓangaren, wato arewacin ƙasar nan. To haka nan aka yi ta wannan muhawara, wasu suna ce ya saba ma kundin tsarin mulkin ƙasar nan, wasu suna ce ya saba ma tafarkin mulkin demokradiyya, wasu suna ce kuma ya yi daidai domin ya yi daidai da ra'ayinsu, ya daidai da bukatunsu. Don haka mu a nan gidan talabijin muna ƙoƙarin mu daidaita bakin zaren ta yadda al'ummar ƙasar nan su ma za su tofa albarkacin bakin su. To a yau a wannan zaure muna tare da ta wayan tarho, muna tare da ɗaya daga cikin masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin siyasar ƙasar nan da ma sauran harkokin tattalin arziki da ma sauran harkokin da suka shafi rayuwar ƙasa baki ɗaya, shine Alhaji Yusuf Abubakar. Alhaji Yusuf Abubakar, kana tare da mu?
Eh, ina tare da kuma Abdullahi Farbai.
To, masha Allah. Ganin cewa kana ɗaya daga cikin masu fashin baki a harkokin siyasa a ƙasar nan, kuma wannan batu da muke tattaunawa da ya shafi siyasa, ya shafi mulkin demokradiyya, ya shafi zaɓe a gwamnati na shugaban ƙasa mai cikakken iko. Kuma sai wasu suna ganin cewa a kila ko don arewacin ƙasar nan su ne suke riƙe da ragaman mulki a na matuƙar dai zaɓe za a yi a kaɗa ƙuri'a, sai suna ganin cewa wannan ba adalci ba ne, suna ganin cewa su ma kamata a riƙa barin su suna ɗan lasa ƙwallon mangwaron nan kamar yadda arewaci suke lasawa. Kuma hakan ya sanya ana samun fahimtar juna. Ɗaya daga cikin jam'iyyun ƙasar nan, musamman ma jam'iyyar PDP, ita fara kawo wannan batu na karɓa-karɓa, amma baya cikin tsarin mulkin ƙasar nan. To kwatsam kuma sai muka ji chief of staff a fadar shugaban ƙasa na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana bayyana buƙatar ganin an shigar da wannan tsari na karɓa-karɓa a kundin tsarin mulki na ƙasar nan.
Shi ya sanya muka ce to ai ko ya kamata mu ma mu tuntuɓi al'umman ƙasar nan domin su faɗi albarkacin bakin su. Kuma gashi mun dace mun sadu da kai, Yusuf Abubakar, wanda dama kai ka saba, sababbe ne kai wajen fashin baki akan al'amuran da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Me kake gani dangane da wannan batu da ake nema a gabatar ma majalisar ƙasa domin ta amince da shi ya shiga cikin tsarin mulkin ƙasar nan?
Na, okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A Malam Abdullahi Kwarai, kamar wanda ka gabatar, a sunana Yusuf Abubakar, mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. A wannan jawabin da shi ma'aikaci na fadar shugaban, mai girma shugaban ƙasa ya yi, mukan ce lafazi ne irin waɗanda ba abu ba ne ga mu, ba kuma sababbin maganganu ba ne. Duk lokaci Malam Abdullahi.
Na'am, muna jin ka.
Kana ji na?
Eh, muna jin ka.
Wato network ne yake ɗan ma
Eh, a ci gaba, ta Allah ba tasu ba, ci gaba.
Wayannan maganganun ba bakon maganganu ba ne. Duk lokacin da mutum yake kan mulki, za ka ga magoya bayansa suna ta yin maganganu masu kama da wayannan. Idan suna kasan al'ada ce ta rayuwa, lokacin da mutum yake shugabanci, bai cika son wannan dama ko kuma wannan abin ya kubce mishi ba.
Haka ne.
Wannan magana an daɗe ana yin ta. Amma dai su 'yan ƙasa abin da suka je a kan shi. Ai tun lokacin da aka ga dawo mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1999, an yi ta wannan maganar a sa ta a cikin kundin tsarin mulki. Ina ga bai samu amincewa da kuma karɓuwar 'yan ƙasa ba. Sai su jam'iyyun da kansu suka ce to a bar shi wannan a matsayin jam'iyya wanda duk ta ga abin da zai fitar da ita, in dan kudu ta kawo, in na arewa. Kuma ina ganin sanda aka fara tafiyar na zuwa da abin bai ma cikin kundin tsarin mulki ba. Amma dai kam haka abin yake tafiya a kowace jam'iyya. So amma idan aka yi batun a ce a tsagi cikin kundin tsarin mulki kuma, to kama ana son a to a kakaba ma 'yan Najeriya abin da su ba su yarda da shi ba, ba su amince da shi ba.
Haka ne.
Saboda idan ka yi la'akari da wannan abin, tun sanda ake magana nan baka jin wani mai fashin baki ko wani mai kare hakkin ɗan adam ko wani mai fafutukar ci gaban al'umma ko wani dage-dage irin waɗannan mutanen ya fito ya yi magana karɓa-karɓa. Sai dai waɗanda suke mulkin na hannun daman su su suke wannan magana karɓa-karɓa ɗin. To wannan alama ce ta 'yan Najeriya ba su goyon bayan wannan abin. Sannan duk lokacin da an ce za a yi wani taro na gyaran kundin tsarin mulki, baka taɓa jin wani mutum ordinary mutum talaka ko wani wanda bai da alaƙa da masu mulkin ya taho ya yi wannan magana ba, babu wanda zai yi sai wanda yake idan ɗan arewa ne yake rikon, zaka ji yan arewa su ne fafutukar suna ƙoƙarin cewa ya kamata a gyara tsarin mulki ma shi wuce, in ma ɗan kudu ne haka ne.
cikin Tazarce.
Idan aka ce a sa wannan cikin tsarin kundin tsarin mulki, to yana gaya ma Malam Abdullahi Kwarbai, lokaci zai kai da za a ce to a sake gyara kundin tsarin mulkin ga daga shekara 8 zuwa shekara 10.
Ko?
Haka yan siyasa to aka bar musu nama ga al'amari. To idan suka fara yankawa, sai sun tabbatar da sun yanke naman duka sun kai ga gashi.
Malam Yusuf, wannan al'ada da kake cewa ko ɗabi'a da kake cewa, ko kuma ce bakar ɗabi'a da kake cewa, ya danganta ne ga tsarin mulkin demokuraɗiyya a nahiyar Afirka ko kuwa duniya baki ɗaya kake gani?
A to ai in ka kula, ai baka taɓa jin inda aka magana karɓa karɓa ba in ba nan ba. Sannan ko nan ma ba a magana karɓa karɓa. Duk mai magana karɓa karɓa to na yanki ne na arzikin ya ga alama kamar kila akwai wani kuskure ko wani tuntuɓe da an kai. In dai an ce a ba 'yan ƙasa dama su kare ra'ayinsu, to su buƙatar su ba za ta ci gaba da biya ba. To sannan na za a rinka kawo magana karɓa karɓa.
To kana ganin cewa a duka da yake an buga kugen siyasa ta shekara ta 2027, shine ake ganin cewa idan ma Ta kaya, ina so ne kai bayani domin masu kallon mu a gidan talabijin su fahimta abin da kake nufi da cewa wannan wata ɗabi'a ce zaunanniya a zukatan al'umma, amma sai waɗanda suke riƙe da ƙwallon mangwaron suke tado ta a lokacin da kila suka ga wani kuskure. To kana nufin ka ce kila sun ga wani kuskure ne gwamnati mai ci yanzu na Ahmed Bola Tinubu, sun hango wani kuskure ne da suka tafka, suke ganin in aka shigar da wannan tsarin mulki kafin shekara ta 2007 shikenan ta zarce kenan ake nufi, ko ya kake nufi?
To malam, shi ayar tambaya ga wanda yake da ra'ayin a sa wannan abin cikin kundin tsarin mulki. Misali yanzu idan aka sa cikin kundin tsarin mulki, shin jam'iyyu da aka gare muna da jam'iyyu guda uku misali. Idan wannan jam'iyya mai mulki ta tsaye da ɗan kudancin Najeriya, mun san tenuwa shekara 4 ne. Wannan jam'iyya ta ke hamayya ta tsaye da ɗan arewacin Najeriya. To sa shi za a yi doka kowace jam'iyya dole sai ta tsaye da ɗan kudu, ko kuma kowace jam'iyya dole sai ta tsaye da ɗan arewa? Idan aka yi haka nan, to ya tashi daga mulkin demokaradiyya ya koma wani mulki na daban. Saboda abin da ake cewa demokaradiyya ba da yanci ga 'yan ƙasa su zaɓi abin da suke son su zaɓa, sannan su kauce ma abin da duk ba su so mulkin shi. To ta idan an ka cewa wai an mai sai da shiga cikin kundin tsarin mulki karɓa karɓa, to ya tashi daga mulkin demokradiyya ya koma wani mulki na daban.
To ka ba shi suna ne wannan mulkin? In ba demokradiyya ba.
Suna waɗanda suke son su tashi.
Oh, su ne za su ba shi suna? Na ɗauka ko za ka taimake su da sunan da ya kamata a kira shi maimakon mulkin demokuraɗiyya.
Waɗannan da suka kawo wannan shawarar su za su ba shi suna.
To shikenan. In tatsuniya ce sai mu ce ta zo mu ji ta da wanda suke yi, in kuma suna yi da gaske ne, to ya kamata lallai su sake lale kenan kake nufi, domin ganin cewa in za a yi amfani da hujjojin nan da ka faɗa, bai kamata ma a tado da wannan magana ba.
Ni ina ga idan Malam Abdullahi, in dai demokradiyya ake yi kuma ana son demokradiyya ta ci gaba, ina ganin yana da kyau a ba 'yan ƙasa dama domin su tantance wa suke son ya shugabance su.
Haka ne.
Amma duk lokacin da aka ce an ta'allaka wannan zaɓen kan yanki guda, dole yankin nan su za su yi da wanda ake son yi takarar shugaban ƙasa, ko 'yan ƙasa na so ne ko ba su so ne, to kaga akwai tauye 'yancin zaɓen wanda kake so.
haƙƙi
So kawo wannan magana ma a sa cikin kundin tsarin mulki, kuma kundin tsarin mulki ai ya ce akwai 'yancin zaɓen wanda kake son ka zaɓa, 'yancin waɗin abin da bai saba mu dokoki ba, to an tauye 'yanci guda cikin 'yancin dukkan da kundin tsarin mulki ya bayar.
To yanzu tun da ganin cewa wa ba an ce wannan magana ta fito ne, za mu iya cewa daga fadan shugaban ƙasa, tun da lallai babban jami'i ne, hadimi ne babba a ofishin shugaban ƙasa, wato a fadar shugaban ƙasa, kuma ya wannan magana. Baka ganin cewa kamar wani sako ne shugaban ƙasa ya yi amfani da wannan hadimi nashi domin ya aika ma al'ummar ƙasar nan a ga yadda za su yi?
To ai da saƙon shugaban ƙasa yake son ya bayar, da yana ganin kamata ya ba sai ta hanyar jam'iyyar shi zai bi, tunda jam'iyya take tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa. Da misali jam'iyya ta taho da wannan shawarwarin cewa suna ba 'ya'yansu da suke kula da harkar kundin tsarin mulki su yi musu kaza, su yi musu kaza, su yi musu kaza, to su kuma za su kawo shugaban talakawa don su tantance. Duk da dai Hausawa sun ce in ka ga kare na sun suna to kila ɗaukar shi yake son yi.
takalmi, Eh, ƙwarai, surewa ake so yi.
Ka san da akwai gaskiya. To zai yi sako ne aka bashi a fakaice, ko kuma da a ce mai magana da yawun shugaban kasa wannan magana da kaga muna iya bashi fassara kai tsaye.
Haka ne.
Amma tun da dai hakimi ne kawai cikin mai, ina ganin bai kamata mu yi rashin aiki cewa mai gidan shi turo shi ba ko wani abu mai kama da wannan.
To kana ganin ra'ayin kansa ne kenan?
To za mu kira shi ra'ayin kanshi, shi ya faɗa, saboda ba mu ji wani wanda ya fito ya yi kariyar magana ta ba, ko kuma wani wanda ya fito ya suka.
Eh, to amma kana ganin kaman karin maganar nan ne na Ibo, wai in kaga tsuntsu yana ta rawa, yana karaya, yana abin nan, ya kai ya dawo, yana rausaya saboda jin daɗi, to me kaɗa mishi ganga yana nan kusa da shi.
Gaskiya ne. Eh, to ai abin da muka ce kenan, ai suna samun goyon bayan wasu al'umma, ba dole sai shugaban ƙasar ba. Ai kaga shi hadimi ne cikin hadiman shugaban ƙasa. Sannan kuma ka san dole ana ƙara da shi a wannan mulkin. Kada ka yi mamakin zama ne dan kudancin Najeriya. Wani dan arewacin Najeriya ma na iya fitowa shi magana irin wannan. In dai da shi ake wannan abubuwan da ake.
Wato in ana lasan mangwaron da shi, ba ruwan shi da matsalan demokaradiyya ko demokaradiyya ne ko ba da
Haka. Shi da wannan kawai dai.
Haka.
Masha kiɗa.
Abu yarima a sha kiɗa, ba ma sarkin ba. Eh, shi ne nace alhamdulillah. To ganin yadda tsarin demokradiyyan yake, ga yadda ya tsara tun da farko a cewa lallai ma majority, ma'ana ma ƙuri'a da tafi yawa, wanda ya fi samun ƙuri'a shine yake cin zaɓe. To sai kila wasu suna ganin cewa saboda rashin adalci da suke zargin yana faruwa akan wasu wajen shugabanci, in mutum ya karɓa sai ya maida abin kaman wani gadon gidansu, ma'ana baya so ya sauka kuma baya so ya raba daidai yadda kowane ɓangare zai ji da shi ake da shi. Baka jin irin waɗannan halayya suke sanya wasu su kawo irin wannan batu na karɓa karɓa?
Alhaji, idan ka duba wannan maganar, duka babu shugaban da zai zama shugaban Najeriya don ya ci ƙuri'un ɓangaren shi kawai. Sannan kamar ɓangaren nan da suke ta zargin cewa ya yawan al'umma shi yake yin yadda yake so, shi yake dictating wanda yake son ya zama shugaban ƙasa. Shin so nawa dan wancan yankin ya fito takara da dan wannan yankin da majority ya kada dan wannan yankin da yake da majority da suke magana? Ai ba komai ba ne, ya danganta daga wa kuka tsayar.
Haka ne.
Wa ya fito. Inda za mu iya tunawa nan recently ai wannan shugaban kasa na yanzu ai daga ɓangaren kudancin Najeriya ya fito.
Haka ne.
Da waye buga? Da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, wanda shi kuma Yankin da ake Dan arewacin Najeriya.
Dan arewaci ne. magana akai.
Amma yan arewacin Najeriya ɗin suka haɗa da yan kudancin suka zaɓi shi wannan Bola.
Bola Ahmed Tinubu. Haka ne. Wannan tabbas ba.
Kuma a cikin yana.
Haka ne.
Saboda ko yanzu misali yan haka sai da wani ɗan arewa da na ɗan kudu. Haka nan yan kudun da yan arewa za su haɗa su ga wanda suke son su zaɓa, sai su zaɓi shi.
Haka. Wato dai wannan
Ina ganin wannan ba wani abu ne da ya kamata wai shugabanni su ji tsoron shi ba, ba wani abin jin tsoro ba ne. Kawai in kana shugabanci ka yi adalci, in ɗan kudun kake, in ɗan arewan kake.
To ai ashe kenan
Amma duk ji ana ko
Ashe kenan kila waɗanda suke wannan buƙata kila suna da hujja, kila za su ce ba a musu adalci.
Ko kuma ba su yi mutane adalci ba.
Yo to ai
Adalci ko kuma ba su yi mutane adalci.
Eh, wai misali ai kaga kenan ɗaya ne daga cikin dalilan da wasu ke kawowa. Ka san wannan matsalar ba wai ta tsaya ma a matsala ne da ta tsaya a kawan tarayya ba, hatta a jihohi za a ga cewa wani ɓangare shine yake samar da gwamna a kowane lokaci, in dai zaɓen za a in dai yawan ƙuri'an ne za a bi. Haka a ƙananan hukumomi za a ga cewa ɗan wani ɓangare ne ko ɗan wani yare ne kaɗai yake zama shugaban ƙaramar hukuma in dai har zaɓen za a yi, kila saboda yawan yarensa da ke cikin wannan karamar hukuma. Ba ganin cewa tsarin karɓa-karɓa ɗin wasu za su ce gwanda da aka yi hakan domin za a yi da su yanzu za a riƙa damawa ana sha tare da su yadda ya kamata?
Kuma da Malam Abdullahi, yanzu misali idan aka ce za a sa shi a kundin tsarin mulki, za a sa kabila kabila ne ko kuma za a sa local government local government ne? Saboda ka san akwai jihohin da suna da kabilu sun fi 100, kamar a ce jihar Adamawa.
Misali.
Ka fahimta?
Eh, ƙwarai kuwa.
Misali. Ko kuma nan in ka zo North West, kaga kamar misali a ce jihar Kebbi.
Eh, haka ne.
Akwai Fulani, akwai Kabawa, akwai Zabarmawa, akwai Dakarkari, akwai Kambari misali.
Eh, misali.
Mu ce daga Yawur Emirate, kamar yankin da ake magana a ce can gehen ƙasar Yawuri suna da Kambari da sauransu. Gehen Zuru suna da Dakarkari da sauransu. Gehen Gwandu suna da Fulani, gehen Argungu suna da Kabawa. To kowane yankin yanzu a Zurun ma da ake cewa suna da Dakarkari, suna da Fulani 'yan asalin yankin.
To, saboda sun daɗe sun zama 'yan ƙasa.
'Yan asalin yankin. Sun zama 'yan ba su san ko ina ba su can. To misali idan aka ce a ɗauko ɗan yankin can a bashi takarar wani abu, shin ƙabila ce za a ɗauko ko kuma garin su ne za a ɗauko?
Eh, to.
Dole sai constitution ya fassara wannan.
Wato in za a yi karɓa-karɓa a jiha kenan misali.
Yawwa, misali a jiha. Ko a tarayya ko a gwamnatin tarayya ake son a yi karɓa karɓa. Misali yanzu a yi talami can a south Yarbawa ne kawai, a east Inyamurai ne kawai.
A bare kuma South South.
Ko duk wanda aka ɗauko daga wannan ɓangaren, South South, a ce su kuma Ijo ne ko Itsekiri ko Ko kowa aka ɗauko daga cikin su yayi, ko kuma dai kawai don akwai buƙatar a fassara waɗannan abubuwan da kyau. Suna mutum kamar a ce wai abinda yake ce ma marginalization, ko karɓa karɓa an kai a can yankin, akwai waɗanda suka fi yawa, kuma su ne za su produce wanda ake son a yi producing.
Eh, inda za a bi na yawa ɗin ne.
Saboda haka ina ganin dai mafi a'ala abin nan a bar shi kawai mutane su yi determining ɗin ya suke son abin ya kasance, kamar da jam'iyyu suka yi. In ka kula, ai lokacin da APC ta zo, ko kuma ma in muka fara tun lokacin 99 da PDP ta zo, lokacin da ɗan kudanci ya ƙare, sai suka ce su ba ɗan arewaci takara. Ya yi takara da ɗan arewa, kuma aka zaɓi marigayi Umaru Musa.
Haka.
Karo na biyu aka zaɓi Goodluck Ebele Jonathan, lokacin ya karkare tenuwar shi late Umaru Musa. Da aka zo aka zaɓi Buhari, ya yi shekarun shi 8 ya ƙare, fatin da kanshi, shi fatin na APC, shi ya ɗauko ɗan kudancin Najeriya ya sa.
Haka ne. Haka ne suka ce.
Da 'yan arewa da 'yan kuɗin suka zaɓe shi.
Haka ne.
Suka zaɓe shi. To kaga idan aka bar shi haka nan, kowane fati shi can su yi nasu negotiation cewa to ai idan wannan shekara 8 za mu sa wannan. To shikenan, misali in an ce a ɗauko ɗan South a sa shi shekara 8, duk shirmen da ya yi, duk kwaca malar da ya yi, ba za a canza shi ba.
Sai ya shekara 8.
Za a yi sai dai a ɗauko ɗan wani yankin an gani ya ci gaba da inda ya tsaya.
Sai ya shekara 8.
Kaga abin ya tashi daga demokradiyya. Eh, abin ya tashi daga demokradiyya ya koma wani abu daban. Wanda su ya kamata su bashi sunan da ya kamata su bashi.
Kai dai banda kai kenan.
A'a.
Kada in ce bakinka da goro, sai dai su su faɗa da kansu. Su da suka tsokalo wannan batu su ne za su warware shi. Wato Haka.
Kansu da kansu.
To a ha'ir ranar yau dai akan wannan batu muke, amma kafin mu je na ga ya kamata mu dan shakata mu sha ruwa kafin mu dawo. Muna fata dai za ka kasance tare da mu ba mun dawo cikin 'yan daƙiƙoƙi kaɗan za mu dawo mu ci gaba. Don haka masu kallon mu a gidan talabijin na PMB daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, muna gabatar da shirin siyasar Najeriya a yau. Kuma muna tare da wani mai fashin baki akan harkokin siyasar ƙasar nan, Yusuf Abubakar. Kuma kun ji yana bayani dalla-dalla cewa in dai demokradiyya za a yi, to batun karɓa-karɓa ba shi da wani matsuguni a tsarin mulki na demokradiyya. Iyaka kawai a bar ma jam'iyya ita ta tsaya ta ga cewa ɗan takaranka zai fito daga kudu ne ko daga arewa ko daga yamma ko daga gabashi, duk wanda dai ta tsayar, wato dabara dai ta rage ma mai shiga rijiya, ko ya tsalle ya fada ko kuma ya shiga taka. Allah ya kyauta. To bari mu je mu dan shakata, za mu dawo mu ci gaba inda muka tsaya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kamar yadda muka bayyana, muna gabatar da shirin nan ne na siyasar Najeriya a yau, kuma kun ji muna taɓo batun nan ne na karɓa-karɓa da babban hadimi a ofishin shugaban ƙasa ya gabatar da buƙatar shigar da wannan batu a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar nan domin ya zamanto ana karɓa-karɓa na shugabancin ƙasar nan tsakanin arewaci da kudancin ƙasar nan kamar yadda ya bayyana. To kun dai ji kuma Malam Yusuf Abubakar mai fashin baki da yake mana fashin bakin dalla-dalla ba jibge, inda yake faɗin ra'ayoyinsa Ganin cewa shi a cewarsa ko kusa wannan tsari na karɓa-karɓa bai dace da mulkin demokradiyya ba, cewa in ma har za a yi wannan buƙata, to a bar ma jam'iyyu mu na su tsara yadda suke so, in karɓa karɓan ne, in kuma za su baje a bukatan a faifai ne, kowa mai buƙata ya zo ya ɗauka, kuma a fafata a tsakaninsu a fidda gwani a cikinsu. Ai shi dai ya bayyana cewa wani abu ne wanda yake ya kamata a bar ma jam'iyyu in ma fahimtar juna ne, domin ya bayyana tsoron kada wannan batu ya jawo bambance-bambance na tsakanin kabilu, ko kuma bambance-bambance na addini, ko kuma bambance na bangaranci a cikin wannan tsari. Don haka bari mu ji, shin yanzu dai mun sha ruwan kuma za mu koma aiki, ba wasa za mu koma ba, domin muna tare da ma'aikaci mai fashin baki a wannan zaure, a wannan bigire, kuma shine Yusuf Abubakar. Malam Yusuf, kana tare da mu?
Ina tare da kai, Malam Abdullahi Kwarbai.
To alhamdulillah. A cikin bayanin da kai ɗazu ka kawo batu cewa in aka yi wasa wannan batu na karɓa-karɓa da ake so a shigar da shi a cikin tsarin mulki zai iya jawo kace na ce har ma da bambanci na addini ko na yare ko ɓangaranci a ƙasar nan, tun daga ƙananan hukumi zuwa jihohi zuwa ma tarayyar ƙasar nan. Masu kallon mu kila za su so su ka ƙara musu bayani dalla-dalla kamar yadda ka saba, don kasu zo su yi maka bukin fasara. Ka san kowa da ra'ayinsa yadda yake kallon abubuwa. Ko ina ganin ya kamata ka ƙara bayani don a fahimce ka.
Yani. Malam Abdullahi, idan muka tsaya cikin natsuwa muka duba da kyau game da harkar shugabancin ƙasar nan, tun samun 'yancin kai har zakkuwa yanzu, ai shi yanki shina taka nashi tasiri akwai, amma wurin da yake tasiri wajen mulkar al'umma. Amma lokacin da duk an ga zo central government an ka kawo maganar karɓa karɓa, wanga shi karɓa shi ba wannan, wannan shi karɓa shi ba wannan, to cikin matsalolin da za su faru akwai son kai da zai iya biyowa baya in dai ya zama cikin kundin tsarin mulki. Yanzu alal misali, mu ce an sa wannan cikin kundin tsarin mulki, a jam'iyya A ta sa ɗan kudancin Najeriya shi mulki, jam'iyya B, jam'iyya ba ta sa ɗan arewacin Najeriya shi mata takara, wancan ta sa wancan shi mata takara. To aka zo ɗan kudancin Najeriya ya ci zaɓe. Ya an shekara 4 za a sake yin wani zaɓe. To da aka sake zaɓen ga ɗan kudancin Najeriya ya koma ya ci zaɓe. To ya shekara 4 kaga ya ƙare tenuwa.
Haka.
Aka koma a kai shekara 8 kenan ya ƙare. Aka sake sawa shi wanga da ya tsaida ɗan kudancin Najeriya sai ya tsaida ɗan arewacin Najeriya. Ka san wancan na ba ya tsaida ɗan arewa da farko bai samu nasara ba. Na biyu ma bai samu nasara ba, ɗan kudu samu. Amma wannan dawowar da aka yi, waɗancan sai suka sai da ɗan kudanci, waɗanda suka sai da ɗan arewa. To ɗan arewa, ɗan kudu ɗin ga waɗanda ka san su suka ƙare shekara 8 misali. Waɗannan suka dawo su kuma sai ya zan cewa ci zaɓe. To ana shi za a yi ko kuma fatin tilasta mai za a yi, a'a, dole bai sa ɗan kudu sai dai ya sa ɗan arewa.
To, kaka ƙara kaka. Ya za a yi kenan? To, kin da kai ka kawo maganan, ba za ka ba mu mafita ba?
To kaga matsala kenan.
Au.
An saba ma kundin tsarin mulki.
Haka. A wannan ana nufin ai in an yi, wai ka kaddara an yi gyara tsarin mulki, na ɗauka kana faɗin a kaddara an amince da wannan tsari ne.
To misali, idan an sa shi an amince. Shi kuma wancan sashen kundin tsarin mulki da ya magana 'yan ƙasa suna da hakkin su zaɓi wanda suka son shugabance su. Gyara za a yi mai ko kuma cire shi za a yi cikin kundin tsarin mulki?
Eh to, mai shiga rijiya dai shi ya rage mu dabara ta rage gare shi, ko ya tsalle ya fada ko ya shiga taka.
Idan ka dubi ta waɗannan abubuwan, ka dubi waɗannan ɓangarorin guda biyu. Su masu ganin alfanun karɓa-karɓa ɗin suna ganin alfanun shi misali. To amma illolin da zai kawo wa ya yi alkawarorin da zai kawo yawa.
To ko za ka mana bayanin illolin nan don mu ƙara fahimta?
Shi ne illolin da zai kawo. Kamar da ni fara magana kamin mu zo rabin lokaci. Kaga idan misali cikin 'yan kudu, Yarbawan da suke a kudancin ƙasar. Buɗe min kwata. Yarbawan da suke kan ka san Yarbawan su ma kashi kashi ko?
To ɓangare ɓangare ne.
A yau da kasan arewa ma ɓangare ɓangare ce. Su ma can suna da nasu ɓangare ɓangare.
Haka ne.
Ka fahimce ni?
Eh.
To wani ɓangare za a ba, wani ɓangare za a ba, don da an fara magana yanki yanki, to sai kabila kabila ta shigo.
Sai an kawo kabilanci a cikin al'amari.
An kawo kabilanci, da nan a kawo addini.
Haka ne. Daga nan kuma shikenan sai an rarraba kawunan jama'a kenan.
Da ƙasa ta fara faɗa da waɗannan abubuwan, kaga matsala ta samu.
Haka. To.
Saboda zarar aka san addini, to an siyasa, to an taka mu komai birki.
Haka.
Saboda ba a nan Najeriya ba muna zaune an kasa takara tsakanin ɗan kudancin Najeriya da ɗan arewacin Najeriya. Saboda wasu dalilai da an gare su, su masu jagoranci lalura sun kasa Muslim Muslim ticket.
Haka ne.
An kai nasara.
Haka. To yanzu kuma gashi
Ashe ba to.
A shi kuma gashi yanzu ana cewa ya kamata a ƙara a gyara al'amarin, maimakon Muslim Muslim ticket, kila a sa wasu masu wani mai bin wani addini, musamman ma na Kirista, domin a yi balancing, wato a yi adalci.
Yawa, to daga nan sai a ce ai kuma idan aka sa Kanuri yanzu, jibi a sa Babur, ko gata a sa Tantan.
To in an zo jiha kenan.
Ko a ce a sa Fulani. A ce wanga kai shekara 10 Fulani suke mulkin Kano, saboda haka yanzu dai za mu sa wasu. A zo a ce ai akwai Maguzawa, ya kamata su ma ba su, suna da yanci.
Haka ne.
To illolin wancan abin, ba mu ce bai da nashi, shira da nashi alfanu ga su masu shirya abin.
Eh, oh.
Amma dai gaskiya
Oh, Malam Ibrahim, ko da ke dama da farko ka ce rashin alfanun ya fi amfanin shi yawa. Ko?
Yes, eh.
To, illolin nan ka gama da su?
Eh, illolin kenan ai, na riga na zayyana maka su.
To amfanin fa in har akwai a fahimtar ka?
Na, eh?
Na ce amfanin fa, wato za a iya, akwai wani amfani da za a samu da haka?
Amfanin shi kuma ga su waɗanda suka shirya su, za su dawwama cikin mulkin na tsawon lokaci.
To, ashe bayan a ci ne an kori biri a gindin ɗinya.
To ka ji, kai ka san baka condemning ɗin komi ka ce komi bai da amfani.
Eh,
Yana da amfani ga mutane yan kalilan.
Yan kalilan su ne za su amfana da wannan.
Eh.
To, Akwai wani ƙarin amfanin kuma?
amfana da wancan nan. A to bayan shi ban san shi ba gaskiya.
To.
Da yake muna magana da duniya ne, akwai masana da za su iya kila karo mana
wani amfanin.
Hankalin mu da
Wai kila wani zai ce a ai kila kai shirin karɓa karɓa zai iya haifar da adalci a tsakanin al'umma.
Eh, ko kuma ya haifar da rashin adalci tsakanin, saboda idan muka san in mun shekara 8 ba za mu ƙara yi ba.
Sai
shekara 8, to cikin shekara 8 ɗin nan za mu yi amfanin duk da za mu yi mu raya yankin mu kawai, sai mu shirya ma wahalar da za ta biyo ta shekara 8.
Au.
Kaga dai babu haɗin kai tsakanin ƙasa kamar da ake faɗin unity ɗin da ake magana a Najeriya. Kaga tuna an koyi shi.
Haka ne?
Haka ne ma kawai kai karatun ta ko na ga me zai faru da ba.
To yanzu bari mu yi amfani da wannan dama a ganin cewa kafirin jaya akan a illolin da ke tattare da wannan tsari. In ku haka ne, na san kila akwai wani sako da zaka aika ma majalisar ƙasa. Domin ita ce daga ƙarshe za a kai mata wannan ƙuduri.
Na.
Akwai wani sako da kake?
Majalisar ƙasa.
Na'am?
Kai majalisar ƙasa za su saurari ra'ayin jama'a ba ga wannan, koko tsarin mulki ya ba su dama kawai su sa shi ba tare da su ji ra'ayin?
A ai irin wannan dole sai jama'a sai an yi mene, public hearing ne ko an saurari ra'ayoyin jama'a.
To shikenan, ai jama'a tunda suna nan su za su faɗi abin da ra'ayinsu, sai dai in za su je su yi aiki kamar yadda suka saba wasu lokuta da zan abin da an ra'ayin su za su yi ko ra'ayin masu mulki, amma dai in za a saurari ra'ayin al'umma, ina tabbatawa Malam Abdullahi ba za su da wannan tsarin ba.
In dai har za a saurari, to ai muna ganin cewa kamar yan majalisun da ita majalisar dattawan da majalisar wakilai kamar sun zama yan an shata, kamar wanda su wasu suke zargi. Suna ganin cewa tsoron da suke ji shi ne an kai irin wannan batu ba za a tsaya ana wani bata lokaci ba, ko da ma taron da za a yi na sauran jama'an, kila waɗanda jama'an da ake so su zo su ba da ra'ayinsu su ne za a amince mawa, su ne ma za a tsara su zo su kawo takardun suna goyon bayan al'amarin. Ba ka jin haka yana iya faruwa?
To ai kamar Abdullahi, al'amarin duniya abin da yake inda abin yake da daɗi, duk wanda aka yi Noke aka yi kulle-kulle, aka yi boye-boyen zartar da abu. Daga cikinsu sai ka ji da sun hito sun yi Allah wadai da shi sun faɗi. To kuma kaga da zarar an samu irin wannan dai, 'yan ƙasa sun gamsu, sun san eh ga abin da ake nufi, saboda haka dai wani abu ne. Kuma sai kaga abin bai cika yin tasiri ba ko an yi shi. Yanzu kamar misali dokar harajin nan da aka zo, kasan 'yan majalisa sun ce su ba abin da aka kawo musu ba shine aka
amince da shi. Haka ne.
Wasu daga cikin su sun hito sun yi wannan bayanin.
Haka ne.
To kuma kaga ga abin da yana kwanda gaba kwanda baya, abin da bai da tsari, ko su masu gudanar da abin suna yi ne cikin shakku da rudani da kuma kunya, a ce za a je kotu, za a yi wannan, za a yi wannan. Ita gaskiya ɗaya ce ba ta saba. Saboda haka ko haka ɗin aka yi, insha Allah za mu samu su waɗannan ɗan ɗaiɗaiku ɗin da za su fito su ce to wannan abin da aka kawo fa an yi, majalisa ta yi gaban kanta, ba da goyon bayan mu aka yi ba, ba da wannan ba, ba da wannan ba, sai ka kuma abin bai tasiri ba insha Allah.
To wannan fatan da kake kenan ba zai tasiri ba. Ko? To su kuma 'yan ƙasa masu kallon mu a wannan wanda ke su ba suna cikin majalisa ba, me kake so, me wani shawara zaka ba su a irin wannan, don su ma kila a zo a faɗi ra'ayoyinsu, a nemi jin ra'ayoyinsu akan wannan batu? Wurin an kararwa za ka yi musu domin su faɗi illolin nan da kake ƙoƙarin bayyana ma jama'a.
Malam, duk wanda a tare da mutane masu ilimi da masu fahimta zai gano duk waɗannan abubuwan da ke faɗi kamar tunatarwa ce kawai nake yi, amma abin da mutane suka sani ne. Ai duk waɗanda a cikin mutane masu sauraron kafafen yaɗa zumunta na zamani kuma sauraron rediyo sun san irin abin da illolin wannan karɓa-karɓa ɗin zai iya kawo. Malam, yanzu nan cikin babu karɓa-karɓa ba, ka san wasu abubuwa addu'a ne ke riƙe da ƙasar nan.
Haka ne, haka ne.
Cikin babu karɓa-karɓa ɗin nan, kowa ya sani addu'a ce ke riƙe da ƙasar nan. To da an karɓa-karɓa ɗin nan kuma kaga kenan mun nuna mun isa mun iya.
Haka. To
Saboda haka mutane su wa kansu karatu su tsaya su fahimci yadda al'amura ka tafiya. Idan mutane ko shi suna cewa ai ni abu bai shafe ni ba, wala ya shafe ka. Duk wanda ka ja abu bai shafe shi ba, to abin nan gare shi zai makara, saboda sai ya taɓa wani ɗan uwa ne ko ya taɓa shi shi directly, sai dai bai san illa abin ce ta taɓa shi ba.
Haka. To daga ƙarshe kafin mai salama da kai, ban sani ba ko akwai wasu saƙonni da kake so ka aika ma shugabanni da 'yan siyasa da 'yan jami'an tsaro da kowa da kowa ma a Najeriya, domin kamar da kace mu yi karatun tana tsudin nan, kowa da kowa kake nufi a yi, domin kowa yana da irin gudunmuwar da zai bayar domin tabbatar da ganin cewar demokuraɗiyya ta kafu da gindinta, ta ci gaba da yaɗuwa a ƙasar nan, ba maimakon a naƙasa ta, ya kamata a raya ta. Wani irin kira za ka yi ko kuma jan hankali?
Gaskiya ne malala, kamar yadda muka saba ko yaushe, ga tunan gizo ba ta wuce ko. Kowa ya ji tsoron Allah, ya tabbatar da nan da muke ba nan za mu tabbata ba. Shugabanni su ji tsoron Allah, waɗanda ake mulka su ji tsoron Allah, su wa shugabanni addu'a, jami'an tsaro su ma su ji tsoron Allah, su yi aikin su bisa gaskiya da amana. Duk abin da ka tara kan za ka bar shi.
Haka ne.
Mun sha ganin darussa kala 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 kala. Saboda haka sako na bai wuce wannan ba, shi muka saba bayarwa ko yaushe.
To, Malam Yusuf Abubakar, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka ba da. Muna godiya.
Ni ma na gode malam.
Muna fata nan gaba muka waiwaye ka za mu ji ƙarin bayani akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan, musamman ma siyasar ƙasar nan. Muna godiya.
Insha Allah, insha Allah malam, na gode ƙwarai.
To madalla. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniya nan. Kun dai ji wanda ya muna fashin baki akan wannan maudu'i da muka gabatar a yau, wato shirin karɓa-karɓa na shugabancin ƙasar nan. Shin wannan tsari da ake ƙoƙarin shigar da shi cikin kundin tsarin mulki ya dace da tsarin ko kuma tafarkin mulki irin na dimokuraɗiyya? Kun kuma ji yadda shi Yusuf Abubakar ya mana fashin baki dalla-dalla domin ya yi bayanin illolin yin hakan, inda ya faɗi kuma alhairan yin hakan wanda ke kalilan ne. Saboda haka sai mu masu kallon mu wannan shiri a nan gidan talabijin na PMB su je shafukanmu na sada zumunta domin su faɗi ra'ayoyinsu dangane da wacancan illoli da kuma alhairan da ke cikin wannan tsari na karɓa-karɓa. Ko ma dai menene, an ce dabara ta rage mu a shiga rijiya, ko ya shiga taka ko ya tsalle ya faɗa, ko kuma dai ya tafi a rigingine, duk yadda ya ga dama dai yana iya shiga domin 'yancinsa ne, kamar yadda 'yancin kowa a ƙasar nan, musamman ma a tafarkin demokuraɗiyya da muke amfani da shi, kowa na da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, kowa na da 'yancin ya goyi bayan Kowane irin ra'ayi na wasu ko na wani a ƙasar nan. Don haka ya rage gare ku, ku masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PIB, ko kuma ya rage gare ku ku ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli domin ku tattauna har ma ku taune domin amfanin ƙasa da kuma tsarin mulki na demokradiyya. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin da kuma ita hukumar gidan talabijin na PNB da ta bamu dama muka gabatar da shirin a daidai wannan lokaci, muke cewa ni Abdullahi Umar Kwarbai, sai wani lokacin.